Ƙafa, baya da hannu, baya da aikin yi, baya da
Babban magana, hakika gaskiya ne yanayin yadda mutane suke tunanin soyayya Hamisu Breaker da kuma Rakiya Musa. Duba da irin yadda ta nuna wa duniya cewa hakika suna matuƙar tare a wannan fira da kuma tattaunawa da Hadiza Ali Gabon ta da ita. Wanda mutane da dama suna zargi dama tun a kwanakin baya, wanda zargin kuma bai tabbata ba. Sai dai dama waɗansu suna da tabbaci a dangane da soyayya da ita Rakiya Musan take wa mawaƙin Hamisu Breaker, wanda a wannan lokaci ma take ƙara bayyana soyayyar gashi, wanda take kuka tana nuna irin soyayyar da take mai, kuma tana faɗan waɗansu manya-manyan maganganu a dangane da jarumin mawaƙin Hamisu Breaker, wanda hakan ya ba wa mutane damar gano menene gaskiya al'amari a dangane da soyayyar tasu. Dama sai abu ya fito fili sannan akan bincike a kansa. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don wajen ganin cewa mun tabbatar muku da soyayyar tasu, menene asalin ma abin da ya faru akan soyayyar tasu. Jarumi Hamisu Breaker jarumi ne wanda ya shahara a ɓangaren waƙoƙin Hausa, wanda mutane da dama suke wa jarumin kallon girman kai. Sai dai kuma waɗansu da dama waɗanda suke na gefe-gefensa sukan masalta wannan zargi da ake a kansa na cewa yana da girman kai. Wanda har ta kai ta kawo yanzu haka abokiyar hulɗarsa wacce suke mu'amala ta yau da kullum, wato jaruma Rakiya Musa, musamman ma ta yadda ta fara hawa waƙoƙinsa babu koɗar, wanda abin ya nuna wa mutane duniya cewa haƙiƙa wannan hawa waƙoƙin nasa da take da biyu take yi, wanda kuma sai hakan yanzu ya bayyana. Wanda Rakiya Musa jaruma ce ita ma a cikin masana'antar ta Kannywood, amma ɓangaren hawa waƙoƙin Hausa, wanda ta suna kuma ta shahara, wanda ta ci karanta babu baka a nata lokacin, wanda har yanzu kuma takan yi lokacin, wanda ta bayyana wa mutane asalin abin da yake zuciyarta a dangane da mawaƙi Hamisu Breaker, wanda take yin bayani da cewa hakika ita yanzu haka in dai har ta rasa Hamisu Breaker to bata san inda za ta sa zuciyarta ba, duba da irin san da take mai. Ita kanta bata san irin wanne so take mai ba, tunda Allah ya halicce ta bata taba ji tana son wani ɗan adam kamar yadda ta so Hamisu Breaker ba, kuma take son shi a yanzu. Wanda take bayyana wa duniya cewa ta san duk daren daɗewa za ta yi aure, sai dai kuma idan dai har ta yi auren to babu shakka tunanin Hamisu Breaker ne zai zauna a zuciyarta, duba da irin soyayya da take masa. Sai dai tun a kwanakin baya da ta fara bayyana wa Hamisu Breaker maganar soyayyarta, ya nuna cewa baya tare da wannan ƙuduri nata. Wannan har ya kai ya kawo da ana tattaunawar da ita tana zub da hawaye, duba da irin soyayya da take wa Hamisu Breaker, wanda ta ɗau alwashi kuma ta tabbatarwa da duniya cewa ita in dai ba Breaker ba to lalle ko da aure ta ba za ta ji daɗin zaman auren ba, duba da yanayin yanda Breaker yake a cikin zuciyarta. Tana ganin cewa so irin wanda take wa Breaker, idan da kowanne masoyi irin haka yake yi wa masoyinsa so, to lalle babu shakka da duniya ga baki ɗaya an kira ta da duniyar masoya, duba da irin yanayin soyayyar da take ji ta Hamisu Breaker a zuciyarta. Wanda kuma ta ce ba za ta gushe da roƙon Allah akan cewa Allah ya bata Hamisu Breaker ba, duba da irin yanayin take wa jarumin Hamisu Breaker. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin menene Hamisu Breaker zai ci.